A dukkan kowace matsala idan zaka tattauna ta, akwai buƙatar ka tattauna ta ta hanyar ilimi da kuma adalci, wanda wannan kuma a galibin lokuta yana da wahala. Shi yasa duk da yadda mutane suke ganin cewa yan abu ya faru ina saurin yin magana, ba kowane abu nake yin magana ba in ya faru. In ban samu lokaci na bibi matsala ba, bani da cikakken bayani akan ta, ban cika waiwayar ta ba ma. To har sai da mutane suka matsa cewa lallai suna da buƙatar in yi magana akan abin da ya kamata in yi bincike in yi magana akan abin. Amma abin da nake so in fara ma al'umma wanda suke saurare a kaina, farko tukunna kowanne ya sani cewa muna da littafi, shine Ƙur'ani. Kuma ƙur'anin nan ga dukkan musulmi komai lalacewarsa za ka gana daga cikin khasa'is nashi, da wuya duk lalacewar musulmi ya iya ɗaukar ƙur'ani yana sane ya rantse da Allah akan ƙarya, saboda yana da i'tiƙadin cewa wannan alƙur'anin fa maganar Allah ne, kuma in ya rantse da Allah akan ƙarya, ƙur'anin nan ba zai ƙyale shi ba. Allah ya faɗa a cikin alƙur'anin nan, sai ya faɗa ya ce: Allahu la ilaha illa huwa la yajma annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi. Sai ya ce: wa man asdaqu minallahi qila. Wani gurin Allah ya ce: wa man asdaqu minallahi hadisa. Manzo Allah kuma ya sha faɗa da bakin sa ya ce: fa inna asdaqal hadisi, zancen da yafi kowane zance zama gaskiya a duniya shine littafin Allah. To wannan littafin na Allah wanda la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, to tanan nake so in fara. Zan faɗi wasu sifofi na mutanen nan da shaidar Allah, ba da shaidar wani ɗan adam a doron ƙasa ba. Farko tukunna, a littafin da ƙarya ba ta zuwa ta gaban shi da bayan shi, kasan ma wai su Yahudin nan waye su tukunna, shine abu na farko. In na kawo, in na ga abin lokaci zai yi shi kenan, in ba zai yi ba sai in tsallake in tafi gabar da nake so in fitar da sakamakon da nake so in fitar. Abu na farko da ya kamata musulmi ya sani dangane da waɗannan mutanen a cikin sifar su a Ƙur'ani da Allah ya faɗa shine ma'arifatul haqqi wa kitmanuhu, sanin gaskiya da ɓoye gaskiyar, sannan wattawasi fi ma bainahum ala zalika, sannan kuma sashi yana masashi wasiya su ɓoye gaskiya ɗin. Allah ya ce musu: alladhina atainahumul kitaba, wanda muka ba su littafi, ya arifunahu kama ya arifuna abana'ahum, sun san siffar manzan Allah kamar yadda suka san ƴaƴan da suka haifa. Amma Allah ya ce: wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wani ɓangare cikin su suna ɓoye gaskiyan nan kuma suna sani. To ka sani wannan sifa ce ta Yahudu. Sifa ta biyu daga cikin sifar su shine tahariful likalamillahi wa kutubihi wa kalami rusulihi, jirkita maganar Allah da maganar manzanni da kuma littattafan da Allah maɗaukakin sarki yake aikowa. Zaka ji Allah yana cewa: minal ladina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi. Wayannan Yahudawan suna canja maganan Allah daga inda bai kamata a ce sun canja ta ba. Annabi Musa yana zuwa miƙati yayi magana da Allah, suka ce ba su yadda ba sai sun bi shi. Da suka ce sai sun bi shi, aka ce: waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Aka ce ya zaɓo mutum 70 ya tafi miƙati da su. Da ya je miƙati ya yi magana da Allah, bayan sun ji maganan Allah an gama, suka kalli Annabi Musa suka ce masa: lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara. Wala ba za mu taɓa yadda da kai ba sai Allah ya fito ƙuru-ƙuru mun gan shi tukunna, sannan za mu yadda. Da wannan ne Allah ya ce: afatatma'una an yu'minu lakum, yanzu kuna tsammanin waɗannan mutanen za su amince muku? Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalamallahi, bayan wani ɓangare cikin su sai da suka ji maganar Allah, thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Sifar su ta uku a cikin Alqur'ani da Allah ya faɗa shine naqdul ahad, warware alƙawari. Allah ya ce: inna sharrad dawab inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun. Sai ya ce: alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Wanda zaka kulla alƙawari da su kowane lokaci, Allah ya ce wallahi za su yi warware alƙawarin, ba sa jin tsoron Allah. Wannan sifa ce tawa ta Yahudu. Sifa ta huɗu da suke da ita wacce Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, akwai alkhiyana, ha'inci. Allah ya ce wa manzon Allah: wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum. Ba za ka gushe ba kana tsinkaye akan ha'incin waɗannan mutanen.
Shi yasa wani gurin Allah ya ce wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan, in kana jin tsoron mutanen nan za su ha'ince ka, Allah ya ce fambis ilaihim ala sawa inna Allah la yuhibbul kha'inina. Sifa ta biyar daga cikin sifar su shine al-ifsadu fil ardi, ya banna a doron ƙasa. Wa yas'auna fil ardi fasada wallahu la yuhibbul mufsidina, akan su Allah yake magana. Sannan Allah ya ce wa qadaina ila bani isra'ila fil kitabi latufsidunna fil ardi marratayn wa lata'alunna uluwan kabira. Za su yi banna babba, in ji Allah, banna a doron ƙasa, kuma ga ta suna yi. Wannan sifa ce daga cikin sifa ta Yahudu. Sifar su ta shida, hirsuhum ala iqadil hurub, kwaɗayin da suke da shi wajen kunna wutar rigima ta yaƙi ko da yaushe. Allah ne ya ce wa annabi kullama auqadu naran, duk sanda suka kunna wuta lil harbi dan yaƙi, atfa'aha Allah, Allah ne ke kashe ta. Kenan dama wannan kunna wutar rigima da bala'i da rashin zaman lafiya, wannan sifa ce ta wa? Ta Yahudu. Wannan yana daga cikin sifar su ta shida. Sifar su ta bakwai, at-tatawulu ala zatillahi. Hatta Allah subhanahu wata'ala ba su ƙyale shi ba, rashin mutunci suke wa Allah. Daga ciki, wa qalatil yahudu yadullahi magalula, Yahudawa sun ce hannun Allah lankwasashe ne, Allah bai da alheri. Allah ya ce gullat aidihim wa lu'nu bima qalu. Dan Allah, wanda bai da mutunci, bai da tarbiyyar da yana iya kallon Allah ya ce hannunsa lankwasashe ne. Wani gurin sun ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Sun ce Allah talaka ne, su ne masu kuɗi. Allah ya ce sanaktubu ma qalu, wannan maganar da suka faɗa sai mun sa an rubuta ta. Sannan bayan wannan da kuma kashe annabawan Allah da suke yi. Sannan yana daga ciki, ku duba lokacin da Annabi Musa aka ce ya je Baitul Maqdis ya je ya yaƙi, ai su ne waɗanda suka ce qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha, har abada. Inda aka ce Allah ne fa ce aje zai taimaka, suka ce har abada wallahi ba za su ji ba. Da Annabi Musa ya matsa, cewa suka yi fadhhab anta wa rabbuka faqatila, ku je da kai da Allah ku yi yaƙi, in an yi nasara a faɗa mana, inna hahuna qa'iduna, mu dai muna nan. Ka ji rashin mutunci fa da rashin tarbiyya fa. Wannan yana daga cikin sifa ta Yahudu. Sifar su ta takwas da Qur'ani ya faɗa, qatlul anbiya'i war rusul, kashe annabawan Allah da manzanni. Idan da mutum bai jahilci Qur'ani ba, wanda a tarihin shi yana iya kama annabi ya kashe, dan Allah, dan an ce maka yana irin wannan kisan na Falasɗina, haka yi mamaki ma? Wannan Allah ne ya ce ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum wa duribat alaihim adh-dhillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah. Allah ya ce dalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati llahi, suna kafirce mawa, wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqqi, suna kashe annabawa babu dalili. Idan ka ce yan Hamas yanzu tsokanar su suka je suka yi, to ai ga Allah ya ce cikin tarihin su ba Hamas ba, har annabawa ma suna kashewa ba dalili. Sannan zalika bima asau wa kanu ya'tadun. Allah ya ƙara faɗa innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin. Sannan Allah ya ce laqad akhadna mithaqa bani isra'ila wa arsalna ilaihim rusula. Bayan mun ɗauki alƙawari da su, mun turo musu manzanni. Sai ya ce kullama ja'ahum rasulun bima la tahawa anfusuhum fariqan kadzabu wa fariqan yaqtulu. Duk sanda wani annabi ya zo musu da abin da ba sa so, wani ɓangare su ƙaryata shi, wani ɓangare su kama annabin su kashi. Lala idan kashe ɗan adam a doron ƙasa da ma'anar ta'addanci ne, akwai ɗan adam ɗin da a doron ƙasa in aka kashe shi an yi ta'addanci babba irin annabin Allah? To ba fa annabi ɗaya ba fa, wa yaqtuluna nabiyina, su annabawa fa suke kashewa fa. In ka ce wa'annan tsokanar su suka je suka yi, gashi Allah yana ba da shaida cewa bi gairi haƙƙin, ba kowane irin dalili da annabawan suka cancanta saboda shi a je a kashe su. Amma wannan yana daga cikin aikin Yahudu. Sifar su ta tara wacce Qur'ani ya faɗa shine at-tatawul wal i'tida'u bil lisan alal anbiya wal mursalina, sakin baki da faɗar maganar da duk suka ga dama akan annabawa da manzannin Allah subhanahu wata'ala. Yanzu na Maryamu, Allah ya ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Na Maryamu mahaifiyar Annabi Isa, suka kalle ta suka ce mata mazinaciya ce.
Sai Annabi Isa ya zo yana karantawa, sai wani ya daga hannu cikin jama'a, sai ce, "Jama'a, da Allah, kun taba ganin mutum bai da uba?" Sai ya ce, "Ai ba zai yi ba." Sai ya ce, "To ya hukuncin mutum da bai da uba?" Sai ya ce, "Ai kowa ya san wanda duk bai da uba, ai kowa ya san kaza ne ai." Shikenan an tarwatsa wa'azin. Shi yasa Allah ya ce wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Suna kiran Nana Maryamu suna ce mata karuwa da shaida Qur'ani. Sannan annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dalilin da yasa Allah ya hana sahabbai amfani da kalmar ra'ina kenan. Idan sun faɗi ra'ina, su suna nufin annabi ya jira su kafin a ci gaba. Kalmar ra'ina kuma tana nufin wawa ko ruɓaɓɓe. In suka zo sai su kira manzon Allah da wannan kalmar. Allah ya ce musu, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu durna. Da haka zaka ga Allah ya faɗa a wani gurin, wa idza ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah. Idan sun zo wajen manzon Allah sai su gaida shi da abin da Allah subhanahu wata'ala bai gaida manzon Allah ba. To yanzu wanda ke iya zuwa ya kalli manzon Allah ya faɗi kalma yana nufin wawa ko ruɓaɓɓe, ai ka san ƙarshen wulaƙanci da cin mutunci kenan. To wannan yana daga cikin ɗabi'a da halaye na Yahudu. Sifarsu ta 10 daga ciki, wato a kashe manya-manyan malamai waɗanda za su tashi su kira zuwa ga addini. Can da Allah ya ce wa yaqtuluna an-nabiyina, sai ya ce wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi'adabin alim. Sannan sifar su ta 11, kasaratu da'awihim al-batila wa kadhibuhum ala Allah, yawan da'awarsu ta ƙarya da kuma yi ma Allah ƙarya din. Wa qalu, sun ce, lan tamassana naru, wuta ba za ta shafe mu ba illa ayyaman ma'aduda, wasu ‘yan wasu kwanaki ‘yan kaɗan. Sannan cikin maganganunsu sun ce su ne ma waliyan Allah. Allah ya ce, qul ya ayyuhal ladina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunillahi min dunin nasi. Kaga kun ce ku ne waliyai. Sannan yana daga cikin aqidar su, qalu laysa alaina fil ummiyina sabilun. Sun ce duk wani wanda ba Yahude ba a duniya, in suka kashe shi ko suka ci kuɗin shi, sun ci banza, ko lahira aka je ba abin da Allah zai. Shine laisa alaina fil ummiyina sabilun. Wannan yana daga cikin aqidar su. Da haka a gurin su zina tana zama zina ne in ba Yahudi ne amfani da ba Yahudiya. Amma duk matar da ba Yahudi yayi amfani da ita a duniya, in ba ba Yahudiya bace, kai kake ɗaukan yayi zina, shi a gurinsa ba zina ba ne. Kuɗi, idan ya ci kuɗin ɗan uwansa ba Yahudi, shine ya ci haram. Amma duk wanda ya ci kuɗinsa a duniya, in dai ba ba Yahude ba ne, sun ce laisa alaina fil ummiyina sabilun wa yaquluna ala allahi alkadhib wa hum ya'lamun. Sannan yana daga ciki ɗauko maganan Allah subhanahu wata'ala su sokata su a ciki wata bata cikin ta Allah, su ce kuma ta Allah ce. Allah ya ce wa inna minhum la fariqan, a cikin su akwai jama'a da yaluna alsinatahum bil kitabi, suna karkatar da harshen su akan littafin Allah. Wanda yake sauraron su, litahsabuhu min alkitabi. Allah ya ce wa ma huwa min alkitabi wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillahi. Kai da baka da karatu, kana sauraron su sai ka ɗauka maganan Allah ce, kuma haka za su yi ƙarfin hali sai su ce maka ta Allah din ce. Allah ya ce ba ta Allah ba ce. Wa yaquluna ala Allahi alkadhib wa hum ya'lamun. Suna faɗar magana akan Allah ta ƙarya kuma suna sana suke faɗa. Sifar su ta 12 a Qur'ani shine jidaluhum shadid, jayayyar da suke da ita mai tsanani, sannan da dogon kwakule-kwakule da bincike-bincike wanda Allah bai dora musu ba. Kun san kissar sanuwa da aka yi kisa, aka ce su je su yanka sanuwa kawai. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Kaga ba an ce su je su yanka sanuwa ba? Qalu atattakhiduna huzwa. Haka suka kalla nan Musa suka ce, kai fa dan renin wayo ne, an ce maka an yi kisa sai ka ce sai an je an yanka sanuwa. Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Kaga sai suka zo suka fara ta min qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna dhalika faf'alu ma tu'maru. Kaga wannan kwakule kwakulen duk yana daga cikin aikin waɗannan mutanen. Sifar su ta 13 wanda Qur'ani ya tabbatar, watsi da littafin Allah da kuma bin sihiri.
Kun ga hatta sihiri da kuke gani, to asali Yahudu suna da alaka da shi. Allah ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahu, yayin da wani manzo ya zo daga wajen Allah yana gaskata abin da ke tare da su, nabada fariqun minhum, ko nabada fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Sai suka yi jifa da littafin Allah a bayan su kaman ma ba su san da littafin ba. Da suka yi jifa da shi, me ya faru? Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina yu'allimuna an-nasa sihira. Saboda su suke koyawa mutane sihiri. Sifar su ta 14, lubsul haqqi bil batil, cakuɗa ƙarya da gaskiya. Allah ya ce musu ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil, dan me za ku dinga haɗa ƙarya da gaskiya? Wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun, ku ɓoye gaskiya kuma kuna sane. Sifar su ta 15, qaswatul qalbi, bushewar zuciya. Ku tuna lokacin da aka zo aka yi kisa, wannan ya ce wane ne, wannan ya ce wane ne. Da Allah ya ce su je su nemo saniyar wanda ya mutu a dake shi, zai tashi bayanin me ya faru. Bayan da abin ya faru, Allah maɗaukakin sarki ya ce masa kadhalika yuhyillahu al-mauta wa yurikum ayatihi la'allakum taqilun. Sai ya ce summa qasat qulubukum min ba'di zalika. Bayan mutum ya mutu a gabanka, Allah ya tashe shi ya yi bayani ya ce wane ne jiya izo ya kashe ni don ya ci dukiyata, sannan ya sake komawa ya mutu. Kaga mutum ya ƙi yin imani, ya ƙi bin Allah, ka kusan ya kai ƙarshe gurin lalacewa. Shine Allah ya ce summa qasat qulubukum min ba'di zalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Allah ya ce zuciyarsu ta lalace bayan haka kamar dutse. Allah ya ce kai gara ma dutse da ita. Da haka wani gurin Allah sai ce fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum, saboda warware alƙawari da suka dinga yi maka tsine musu, waja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zuciyarsu busasshiya ce. Sannan sifar su ta 16 wacce Qur'ani ya faɗa shine butulce ma ni'iman Allah subhanahu wata'ala. Ɗaya daga cikin ni'imomin da Allah ya tabbatar ya musu akwai na farko ni'imatu tafdil ala nasi, ni'ima ta fifita su akan mutane a wancan zamanin nasu. Allah ya ce ya bani Isra'ila kuru ni'imati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. To wannan ni'ima sai da suka butulce mata. Ni'ima ta biyu da suka butulce mata, ni'imatu inja'ihim min aduwwihim, ni'imar tserar da su daga makiyinsu, shine wa iz najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Bayan an tseratar da su daga wannan ni'imar, sai da suka butulce ma Allah. Ni'ima ta uku da suka butulce ma ita ce ni'imatu farqil bahari wa igraqi aduhim, ni'ima ta budewar teku. Maƙiyinka ya biyo ka yana so ya hallaka ka, a gabanka Allah ya buɗe tekun, kai ka tsallake. Idan ka tsallake bai tsallake ba, ka san har yanzu da sauran rigima ta yi, zai koma ya je ya sake shiri ya dawo. Amma a gabanka bayan kai ka tsallake, shi ya shigo aka haɗe ruwan ya mutu, ka san yanzu baka da sauran matsala. Amma wallahi bayan haka sai da suka butulce ma Allah. Allah ya ce wa iz najjaynakum min wa iz faraqna bikum al-bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Sannan bayan wannan, ni'ima ta huɗu ita ce ni'imatu inzalil kitabi wan nubuwa. Ga ni'ima ta saukar da littafi da annabta da aka ta turuwa a cikin su. Wa idza atina Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Wa laqad atayna Musa wa Haruna al furqana wa diya'an wa dhikra lil muttaqin. Ni'ima ta biyar shine ni'imatu tawbata alaihim wa irshadihim ilaiha, ni'ima ta tuba bayan sun yi ma Allah laifi, shine fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum. Sannan ni'ima ta shida, ni'imatu ba'athihim ba'da al-maut, ni'ima bayan ka mutu Allah madaukakin sarki ya tayar da kai, shine wa id qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'asnakum min ba'di mautikum. Allah ya tayar da su bayan ya kashe su. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allah mutu thumma ahyahum. Bayan an ce su mutu, sannan Allah ya tayar da su. Ni'ima ta bakwai, ni'ima ta saukar musu da giragidai Suna musu inuwa da saukar da mannu da salwa. Shine wa zallalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna was salwa. Sannan ni'imatu tamkinihim min dukhul baitul maqdis, ni'ima ta an ba su dama za su iya shiga Baitul Maqdis. Ya qawmi dukhulul ard al muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbariha fatanqalibu khasirina. Wannan dai ina so in faɗa maka, in dai kai musulmi ne ka yadda da Qur'ani, to farko tukunna wayannan mutane, dan yanzu akwai wanda naji sun ce wai ana zaune lafiya, wai haka kawai Hamas sun je sun tsokani mutane. Saboda jahilai ne, na farko ba su san me ya faru a tarihi ba. Sannan ni'imatu igasatihim bil ma'i wa tafjirihi lahum min al hajar, ni'imar taimakon su da ruwa ya bubbugo daga dutse. Wa idistasqa Musa li qaumihi fa qulna drib bi asakal mai hajar fanfajarat minhu ithnata asharata ayna. To wannan duka duk yana ciki. Sannan yana daga cikin shine wato musun ni'ima da kuma ainihin wato neman abin da yake mafi kaskanci da abin da yake wato mafi ɗaukaka. Sannan yana daga ciki ni'ima ta afuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya ma wa'annan mutanen. To duka wannan ni'imar fa da Allah ya musu, wallahi ba ni'imar da basu butulce mata ba. Sannan daga cikin sifar su ta 17 shine akwai dabara. Idan Allah ya halatta abu, ya haramta abu, su biyo ta bayan gida. An ce ka fita ta ƙofa, sai ka dawo ta windo. To wannan dabarar Yahudu ne suke yin ta. A maganan wasalhum anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr zaka fahimci wannan. Sannan dama daga cikin sifan su akwai akali amwalin nasu bil batil, cin dukiyar mutane ta hanyar me? Allah ya ce wa tara kaseeran minhum yusariquna fil ismi wal udwani wa akalihim as-suhud labisa ma kanu. Tir da irin wannan aikin da suke, cin dukiyar mutane ta hanyar banna. Da haka Allah ya ce wa akhadhihim riba, ga cin riba suna yi. Wa qadnuhu anhu, bayan an hana su an ce kada su ci. Yau duk inda duniya take fama da bankura na riba wanda suka zama wa al'umma bala'i, dan Allah su waye suka daure bankunan nan gindi? Su ne da shaida Qur'ani. Wa akhadhihim riba, ga riba suna ci. Wa qadnuhu anhu, kuma an hana su an ce kada su ci. Wa akalihim amwalan nasu bil batil, ga cin dukiyar mutane ta hanyar banna. Wani gurin Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu inna kaseeran min al ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nas bil batil, suna cin dukiyar mutane ta hanyar banna. Sifar su ta 19 shine sadduhum an sabilillahi, hana mutane su bi tafarkin Allah. Allah ya ce qul ya ahlal kitabi lima tasudduna an sabilillahi man amana wa tabghunaha iwajan wa antum shuhada wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kaseera. Tun a zamanin manzon Allah, wallahi sai a samu wasu a cikin zuciya a yi musulunci da safe, ma'ana a zo a shiga musulunci tunda su ana ganin suna da alaka da ilimi. In an jima kuma sai a fita dan a yaudaru wasu. Allah ya ce wa qalat ta'ifatun min ahlil kitabi aminu billazi unzila ala allazina amanu wajhan nahari wakfuru. A shiga yanzu, in an jima a fita. Ba mamaki waɗanda suke tare da mu wanda ba su da alaka da littafin sama za su rudu, za su ce to tun da kaga masu karatu sun shiga addinin nan sun fita, akwai matsala fa. Saboda haka kaga wani ya zo ya shiga addini kamar da gaske yake, ba da gaske yake ba, ya fice, ɗan leƙen asiri ne. Wanda suke yin wannan dama tun a zamanin manzon Allah su ne wa'annan. Sannan sifar su ta 20, tarkul amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar, barin umarni da kyakkyawa da hana banna. Akan wannan aka turo annabawa guda biyu. Allah ya ce lu'inal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Yace zalika bima asaw wa kanu la yatanahuna an munkarin. Annabi Isa ya zo ya ce Allah ya tsine masa albarka. Annabi Dawud ya zo ya ce Allah ya tsine masa albarka. Allah ya ce zalika bima asaw, saboda saban da suka yi, wa kanu ya taduna, ko mutane ne ɗan ta'adda. Ka ji mutumin da Allah ya kira shi ɗan ta'adda. Yau a duniya an samu inqilabul mawazin, shi ya juya, shi yake ce ma wasu yanwa yan ta'adda. Da nassin Qur'ani Allah ya kira mutanen nan ya ce yan ta'adda ne, amma yau su suke sama mutane suna a duniya.
Duk wanda suka makala mai ɗan ta'adda, ya tabbata cewa ɗan ta'adda ne. Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alu. Sifar su ta 21, mugun kwaɗayi da suke da shi akan rayuwar duniya, kuma wallahi matsorata ne. Allah ya ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin, wala zaka same su su ne mafi kwaɗayin rayuwa, in ji Allah subhanahu wata'ala. Sannan sifa ta 22, akwai alhasadu. Dama akwai hassada da suke ma al'ummar musulmi. Allah ya ce wadda kathirun min ahlil kitabi law yurdunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Suna so ina ma su zama kuma su mayar da ku kafirai saboda hassada daga ina? Daga gurinsu. Sannan dama su ma ga shirka da Allah suna yi. Wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah. Haka Allah ya ce Yahudawa sun ce Uzairu dan wa? Dan Allah ne. Sannan akwai attafarruq, su kansu akwai rarrabuwa tsakaninsu. In kaga sun haɗu, to sai inda babu musulunci ne. Inda musulunci yake, to a lokacin za su haɗu. Allah ya faɗa ya ce la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i, sai ya ce ba'asuhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. A lokacin da ba musulunci kenan, in su isu ne, to zaka gansu, zaka ɗauka kansu haɗe yake, amma zuciya a raba take. Inda musulunci a guri kuwa, to za su haɗa kansu. Shine walladina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Sannan kun san ba munafikai ba, akwai munafikai wanda suke bayyanar da musulunci. To a cikin yahudun ma akwai wanda suke su munafikai ne. Allah ya ce wa idza ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bi. In sun zo sai su ce muku sun yi imani, da kafircin suka shigo kuma dama da shi suka fita. Tunda kafin ayar sai da Allah madaukakin sarki ya ce qul hal unabbikum bi sharrin min zalika masubatan indallahi man la'anahu Allah, wanda Allah ya tsine masa, wa gadiba alaihi, yayi fushi da shi, wa ja'ala minhum alqiradata, ya sanya bire a cikin su, wal khanazira, da aladu, wa abada tagut. Sai ya ce ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Sai da ya gama ya ce wa idza ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bi wallahu a'lam bima kanu yaktumun. Wayannan haka suke. Sannan sifar su ta 26, rashin amfanuwa da ilimi. Su Allah ya fara kallo, ya ce masalul ladina humilu tawrata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Ga karatu amma ba na aiki ba ne. Sannan ga al'inad, muguwar kangarewa. Allah ya ce wa annabi wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak. Wallahi in zaka zo musu da kowace irin aya, Allah ya ce ba za su bi alqiblarka ba. Da haka wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'aduhum bitabi'in qiblata ba'd. Shi yasa Allah ya ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimin. Idan ka bi son zuciyarsu bayan abin da ya zo maka na ilimi, to lalle ko lokacin kana cikin azzalumai. Sannan sifar su ta 28 wacce Qur'ani ya faɗa, su batattu ne, sannan kuma suna batar da mutane. Allah ya ce qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum ghayra al-haqqi wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu. Kaga su sun bace ko wa adallu kaseeran, sannan suna batar da yawa, sannan wa dallu an sawa'is sabil. Sannan Allah ya kira su ya ce musu wawaye. Sai ya qulu sufaha'u minan nasi, ita ce ta 29, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Sannan sifar su ta 30 shine su ne mafi tsananin gaba da addinin musulunci. Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan, wallahi zaka samu mutanen da suka fi kowa gaba da musulunci. Lamba ta farko da Allah ya fara kawo su ne al-yahuda. Su ne wa? Su ne Yahudawa. Su suka fi kowa gaba da addinin musulunci. Wannan na kawo ne don ka san me Allah ya faɗa a kansu a ƙur'aninmu. Ina fata an fahimta. Wanda ko yake da wannan sifar, ka ko san abin da za a samu na alheri a gurin shi bai wuce 5 cikin 95 ba, in bai zama 100% ba, bai wuce ba. To me yake faruwa banda wasu sifofin? Ka duba shi kansa Annabi Musa da ya zo cikinsu ya rayu, za ka ji yana cewa lima tu'zuna ni wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum. Ya za ku dinga cutar da ni bayan kun san ni manzon Allah ne?
Ku duba ku gani irin yadda ya wahala da su lokacin da ya zo yana kiransu zuwa ga Allah. To babban mushkilar mu, awwalan farko tukunna, nisa da Ƙur'ani. Shi yasa wani bai ma san cewa wannan sifar da na ɗauko kaɗan daga cikin littafin Allah ba, ce wannan sifar ta ɗabbaƙu a kan mutanen nan. To mu dawo rigimar da ake yi a yanzu. Bayan an gama yaƙin duniya na biyu, wanda wannan yaƙin duniya na biyu kowa ya san yadda ya gabata. Yaushe ne aka fara tunanin kafa wannan daula ta Isra'ila? A shekara ta 1945, 1945 kenan ko? A lokacin ne aka fara tunanin kafa wannan daula ta Isra'ila bayan suka sun warwatsa a duniya, wanda kowa ya san yaƙin duniya na biyu da aka yi da Germany da wasu ƙasashe da suka goyi bayanta, da kuma wasu ƙasashe da suka goyi bayan wato wannan ɗaya ƙasar da suke rigima da ita. A yaƙin duniya na biyu mana, da Germany mana aka yi rigima. A ba Faransa ba, Germany, ba da Ingila ba. Ingila da Amerika suna daga cikin waɗanda suka dafa ma ɗaya ƙasar da take rigima da ainihin wato Germany. Har a lokacin wannan atomic bomb ɗin da ake magana, ba ƙasar da ta taɓa. Japan ta je ta yayyafin wannan bomb ɗin a irin su Hiroshima da makamantansu. To bayan an gama wannan yaƙin na duniya, Yahudawa sun yayyaɗu a duniya. Daga nan sai ƙasar Ingila sai suka fara tunanin ina za a samarwa da Yahudawa mahallin da za su zauna, wanda daga nan ne wannan tunanin ya fara ainihin wato tasowa. Sai aka ga babu inda za a saman musu da inda za su zauna. Na farko, guraren da aka fara tunani daga ciki akwai nan Afirka. Aka fara tunanin ya kamata a kawo su Uganda don su ainihin wato zauna. To daga nan aka ce a'a, ai suna da abin da suke ganin cewa nan ne ƙasarsu ta asali, shine nan wannan yankin, a dawo da sunan a zo a abin nan. Wannan a shekara ta 1947. A shekara ta 1947, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da a kafa ƙasar Isra'ila, aka zo aka ɗan shaci wani guri bisa ga yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya, ɗan wani guri aka ce nan ne ƙasar Isra'ila. Daga nan ƙasashen da suke kewaye da ita, irin su Siriya, Jordan da ina da su Misra, sai ƙasashen duniya suka dafa wa ƙasar Isra'ila, suka ba ta makamai da komai na yaƙi. Wayannan ƙasashen guda shida na Larabawa da suka tararwa Isra'ila, suka yi yaƙi na kwana 6 da ita, sai da Isra'ila ta lallasa su. Da ta lallasa su daga wannan yaƙin, to wannan sai ya ba Isra'ila damar daga nan kawai sai ta ci gaba da faɗaɗa ƙasarta, har sai da aka wayi gari yanzu ƙasar da ake kira wato ita Falasɗinin yanzu, cikin kaso 100, kaso 85 yana hannun Isra'ila ne yanzu. Abin da ya rage a hannun Falasɗinawa bai wuce kaso 15 ba cikin ƙasar yanzu. So abin da nake so mutane su gane, wanda suke cewa an yi tsokana, na farko, ita tsokana yakan zama ne idan mun ƙulla yarjejeniya da kai ta sulhu, ta zaman lafiya, ba yaƙi shekara kaza. To idan na mamaye ka na kawo maka hari, to kaga na karya me. Amma dama idan yaƙi muke da kai, kana neman sa'ata, koyaushe kana iya kawo min hari, ni ma ina neman sa'a ka, koyaushe zan iya kai maka wa. To maganan ka ce wai wani ya ji tsokana bata mata so ba. Mutanen nan asali kaman kai ne kake zaune a gidanka, sai kawai wani ya zo daga zama ƙofar gida, sai ya ƙoƙarin sai ya fitar da kai daga gidan, ya mallaki gidan. Wannan fa shine abin da ya faru a tarihi. Yanzu ko kwanan nan Majalisar Ɗinkin Duniya da aka zo taro, Ɗaya daga cikin membobin da ya tashi ya magana, duk wata yarjejeniya babu wacce Isra'ila ba ta karyawa a duniya. Duk wani ƙudiri na Majalisar Ɗinkin, yanzu da aka zo ana yaƙin su Hamas ɗin nan, yanzu kowa ya yadda ba kowa suke kashewa ba a ɓangaren mutanen Isra'ila. Tunda akwai wata mata da aka yi fira da ita da ta ce sun shigo gidanta amma ba su yi mata komai ba. Sun ce mata su musulmi ne, ba sa kashe mata, ba sa kashe ƙananan yara, don addininsu na musulunci ya hana. Amma a cikin wannan shekarun, duk wani mutum da ke rayuwa, in ce maka kaso 95% na mutanen Falastinu a cikin wannan bala'in suka taso. Shekara 70 fa, dala a nan gurin waye ɗan shekara 70? Eh, shekara 70 fa, duk wanda ya taso cikin bala'in ya taso a shekara 70 da wani abu. Sannan kuma kullum yi ake ana mamayar ƙasar, ana ƙara rushe ta, ana ƙara korarsu. Isra'ila tana ƙara mamayar ƙasar har sai da ta kai a wasu gurare a baya, cikin irin cin zarafi da rashin mutunci da wulaƙanci da Isra'ila take wa mutanen nan, ana iya zuwa mace ba Falastiniya da cikinta, a farka a ciro ɗan a wurga ma alade a cinye, saboda tsabar rashin imani. Kuma duk wannan duniya tana kallo, amma wannan bai zama matsala ba. To yana so mutane su gane, daga nan ne a shekara ta 1800 da 1948, shikenan, daga nan abubuwa suka ci gaba, daga nan abubuwa suka ci gaba. Allah Maɗaukakin sarki daga cikin dalilan da yasa ya ce min yaƙi, ya ce: "Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi." Me yasa ba za ku tashi ku yi yaƙi saboda addinin Allah ya ɗaga ba? Abu na farko kenan ku. Sai ya ce: "Wal mustada'afina minar rijali." Idan akwai masu rauni, mazaje, wan nisa'i wal wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati zalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka. To dole a tashi ayi yaƙi saboda ainihin wato su. Yana daga cikin dalilan da yasa Annabi ya ce tashi ya kare ƙashi. Allah ya ce: "Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum wa inna Allaha ala nasrihim alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu." To sai mu koma magani, shin Ingila da Faransa da Amerika da suka ce a zo a kafa Isra'ila a wannan yankin, sun ce ne a zo a kafa ta kawai don ƙasa asali, ko an kalli mutanen yankin al'umma ce ta musulmi, shi yasa aka ce a zo a kafa Isra'ila a tsakaninsu? Sannan abu na biyu, wannan kisan da Isra'ila take yi, tana yi musu ne don kawai Larabawa ne, ko hadda maganan musulunci? Dole ka yadda cewa akwai issue na addinin musulunci a ciki, dan dama Allah ya faɗa maka, ya ce: "Latajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu Yahuda." Wanda suka fi kowa tsananin gaba da musulunci, lamba ta ɗaya su ne. Allah ya ce: "Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah." Sai ya ce: "Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din." Kaga lahuddimas sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kaseera. Lala daga cikin abin da suke yi, ba akwai hana mutane yin ibada a masallaci na uku ba a wajen alfarma a duniya? Kar mu manta, masallacin nan fa na Qudus, nan ne fa inda Allah subhanahu wata'ala ya turo aka ɗauki babban mai gidan mu Annabi Muhammad daga baitul masallaci mai alfarma zuwa gurin. Subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu, wanda daga nan ne Annabi ya jagoranci annaba ya musu sallah. Daga nan ne aka ɗauke shi aka yi mi'raji da shi fa. Yanzu gurin yana ƙarƙashin kulawar waye yanzu? Saboda haka matsalar wannan shi yasa aka samu mutane biyu. Abu Ubaida mai sunan wannan masallacin, ƙarƙashin jagoranci sai na Umar, ya taɓa zuwa ya karɓo Ƙudus a hannunsu. Sannan sai Salahuddin al-Ayubi. Saboda haka in ana maganan ƙadiyya ta Baitul Maqdis, ƙadiyya ta masallacin Ƙudus, ba ƙadiyya ba ce ta ɗaiɗaikun musulmi, Ƙadiyya ce ta duk musulmin duniya. Kuma wallahi da ni da kai kowa yana da laifi har sai ran da aka yi taharirin masallacin, har sai ran da aka yi. To mu dawo cikin abin da yake faruwa kwanan nan, wanda naga an ɗauko magana ana ta yi akan abin da ya shafi lamarin Hamas. Wasu su ce 'yan Shi'a ne, wasu su ce ba 'yan Shi'a ba ne. Ni abin da nake so farko tukunna, ya kamata ka san kalman Hamas ɗin nan. Kalman Hamas ɗin nan mai take nufi ma? Hamas ɗin nan abbreviation ne na kalman Harakatul Muqawama al-Islamiyya, sunansu kenan. An Allah ya sa an gane abbreviation ko Haraka al-Muqawama al-Islamiyya shine aka sa mata Hamas, sunansu kenan. Wanda ya kafa ta shine Ahmad Yasin. Ahmad Yasin ɗin nan kuma an haife shi a watan Yuniyo 28, 1932 a garin Askalan. Ibn Hajar al-Askalani da muke karanta mai Bulugul Maram, garin nan fa yana cikin yanzu inda fa ake rigiman nan fa a Falastinu. Wannan garin na Askalan. Ya rasu 2004, ya rasu yana da shekara 67, shi Ahmad Yasin. Menene sababin rasuwarsa? Sababin rasuwarsa, akwai Isra'ila ita ce ta amfani da jirgi ta kai mai hari ta kashe shi da asuba. So abin da nake so mutane su sani cewa shine, a farkon kafa ita Hamas tana da alaƙa da Ikhwanul Muslimuna a farko. Daga baya sai ya zamanto abinda Bahaushe yake cewa maƙiyin maƙiyinka shi ma masoyinka ne, haka ne? To inda in kun ji wani malami ko wasu malamai sun jingina Hamas sun ce suna da alaƙa da Shi'a, to ku yi musu uzuri, watakila ya kalli alaƙar da ita Hamas take da shi ne ta fuskar taimakekeniya da alaƙa da Iran. Amma binciken da ne, ba Iran kace kadai ba ƙasar da Hamas take da alaƙa da su. Kuma ko da zan fito ɗin nan, akwai ɗaya daga cikin shugabanninsu da na kalli program ɗin shi ya faɗa, kuma wanda yake shine jagora kafin wannan yaƙin, ya faɗa alaƙar su da Iran cewa alaƙa ce ta siyan makami da taimaka musu a baya, ba alaƙa ba ce ta aƙida ko ta siyasar ƙasarsu. Ya ce kuma suna da alaƙa da ita ne a lokacin da duniya ta ƙi su wajen ta yi alaƙa da su ta taimaka musu, su suka yadda za su taimaka musu ta fuskar siyan makamai. Kuma ya faɗi lokacin da suka samu saɓani da su, ya ce na farko akwai lokutan da Yusufu Karɗawi ya yi wasu abubuwa, shi a matsayinsa na shugaba aka nemi ya yi raddi ga Yusuf Karɗawi, ya ce wannan matsala ce ta malamai, ba za su shiga ciki ba. Ya ce to nihayatul matsaf ɗin inda suka ja layi da su da matsalar wato Siriya ta taso, inda suka nemi suna so su shiga matsalar Suriya wajen dafawa Bashar al-Assad baya, daga nan suka ce ba za su shiga ba. Wannan din na karanta kuma ina da bidiyon da sautin, ina fata an fahimta. To abin da ya kamata mi, in an samu wani malami ko wasu malamai kun ji yayi intisabin su ya ce suna da alaka da Shi'a, watakila ya kalli alaƙar sa ne ta fuskar alaƙar da suke dawa da Iran. Amma zance na gaskiya, Hamas ba in Shi'a ba ne. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Amma in kun ga ita Hizbullahi, dama su ne 'yan Shi'a, su ma suna da tasu matsalar dawa da Isra'ila, wanda yanzu haka a rigimar da take akwai ɓangarorin da ita ma Hizbullahi tana kai mata wa, tana kai mata ainihin wato hari. So ƙadiyar akwai ta inda aka haɗu, kana rigima da wani, ina rigima da shi, wani ma yana rigima da shi, to bari wannan rigimar ta haɗa mu akan wani abu, amma ba magana ba ce ta ainihin wato aƙina. Kuma ko yanzu ka shiga Google kana iya ɗauka shi daga turan Larabci, za su yi maka translation ɗin shi zuwa Turanci, ka sa "Man huwa Ahmad Yasin", za su faɗa maka daga cikin tarihinsa al-mazhabul fiqi, za a ce maka Ahli Sunnati wal Jama'a, ahli sunna ne shi wannan Ahmad Yasin. Ayyan kana wannan na faɗa ne saboda ta yi ba mamakin an samu wani malami ko wasu malamai sun yi wannan. Tana da alaƙa da ƙasashe da dama ita Hamas, akwai Misra, hatta Saudiya. Aiko wannan karan da aka fara rigimar.
Ai kun ji suna magana cewa suna goyon bayan Falasɗinawan, ko da ba su taimaka musu da makami ba da sojoji na zahiri, amma dai sun faɗa wa duniya cewa suna goyon wa, suna goyon ainihin wato bayansu. Wannan yana daga ciki. Da Misra da su Turkiya da wata daula, duk na dudduba na ganin suna da alaƙa da su, irin waɗannan ainihin wato alaƙoƙin da suka ainihin wato faru. Ayyan kana a musulunci, manzon Allah ya ce mana: "Ansir akaka zaliman aw mazlum." Yau da a ce Falasɗinawan ne suka samu dama, su suka dawo suna mai Yahuda haka, an gane offset da ma'ana su Yahudawan ba su yi zalunci ba, su Falasɗinawan su zo su samu dama su yi mai, to haƙƙi ne akan al'ummar musulmi su taimaki wanda aka zalunta. Shine ƙa'ida. Shi yasa ai da Annabi ya zo ya same su a Madina, Banu Ƙainuka da Banu Nadir da Banu Ƙuraiza, ai cewa yi ai sulhu da su na zama guri ɗaya. Abin da ya shafe su ya shafe shi, abin da ya shafe shi ya shafe su. Ba haka aka yi ba a Madina? A lokacin, bisa ga wannan yarjejeniyar, inda za a kawo ma Yahudun Madina farmaki da sunan za a cutar da su bayan wannan yarjejeniyar, kuna ganin manzon Allah zai zira musu ido ko zai cika alƙawarin da aka yi? To koma mai muƙaddara ma cewa ma ba su da addini, amma irin abin da ake a ƙona, a rusa, a rugurguza. Yanzu kafin wannan farigimar fa, in ka ji adadin abin da take ɗaure da shi na mutanen Falasɗinu wanda Isra'ila ta yi, sai ka yi mamaki. Sannan wannan a gidan yari, wannan ƙungiyar ta tsaro tasu da suke magana, Mossad, ko ɗan sanda ne daga Najeriya an yari sai an ce maka ya tafi can ya jayo training course nan. Wannan nan hatta America fa, daga nan ana ɗibar jami'an tsaro a je a kai nan ne inda ake ganin makura. To dan Allah maɗaukakin sarki yana so ya nuna shine Allah, da aka tashi sai aka kai musu farmakin da ba su taɓa tunanin za a kai musu ba. Wannan abin da kuke ganin zai faru, su Hamas sun san cewa dama zai faru. In kana maganan kisa ne, dama ko ba su kai harin ba kashewa ake. In kana maganan azaba ne, ko ba su dama cikin azaba suke. Yanzu abin da Majalisar Ɗinkin Duniya take magana, a ƙa'ida ko yaƙi ake, sun yi abin da ya saba ma ƙa'ida. Yanzu ana cikin wannan, ai kun ji labari cewa Amerika yanzu ta ɗauki babban jirgin ta na ruwa wanda babu irin shi a duniya, ta je ta girki don ta kai ma Isra'ila ainihin wato ɗauki. Wannan duka dai yana daga cikin ababe da ya kamata a ce al'ummar musulmi ta sani dangane da waɗannan ababen da suke faruwa. To koma dai ya ta kaya, idan mutum yana da alaƙa da kai ta fuskar addini, yanzu maganan alif lam mim gulibatur rum fi adnal ardi wa hum min ba'di galabihim sayaghlibu fi bid'i sinin lillahi al'amru min qablu wa yawma idin yafrahu al-mu'min bi nasrillahi. Ai yaƙi aka yi tsakanin masu addinin sama da wanda suke bautar wuta, amma a ranar Allah ya ce wa yawma idin yafrahu al-mu'min bi nasrillahi yansuru man yasha. Me yasa masu imani suka yi farin ciki, kuma a ciki Annabi ne da sahabbai? Saboda an buga tsakanin masu bautar wuta da masu wa addinin sama. To idan za a yi wancan, musulmi su farin ciki, ya kake tsammanin yanzu a ce wa'annan mutanen, duk tsiyarka duk bala'inka dai baka isa ka ce ba musulmi ba ne. Musulmi ne ko? To tunda musulmi ne, ba yadda za a yi a ce wai wannan abin da ake musu na zalunci, wanda da ɗa da uba da kowa cikin shi ya taso, kai da kake nesa kai kake ganin ai kana da wani zaɓi, kana da solution. Su da suka samu kansu a wannan halin, su kaɗai suka san bala'in da suke ciki, shi suka taso, shi suke rayuwa a ciki. So irin wannan abin idan ya riga ya taso, mutum tsayawa yake kalli aƙibarsa kafin yi magana. Ina ba da shawara, musamman waɗanda suke ahli sunna ne, in abu ya taso ka faɗi fahimtar ka a ciki, ba sai an kausasa wa juna magana ba. Ka faɗi fahimtar ka akan abu, in faɗi fahimta ta akan abu, Allah ya yi mana muwafaƙa a kansa. Wannan ne shine abin da zan faɗa akan wannan wato ƙadiyyar. Mafi ƙaranci waɗannan mutanen, ƙadiyyar Falasɗinu ta farko tana da alaƙa da masallacin Ƙudus, ba magana ba ce ta ƙwatar ƙasa.
Ba magana ba ce wai su Isra'ila tana kashe su ne saboda ƙasa, in wallahi tana kashe su ne saboda addini. Wannan ita ce magana ta gaskiya. In kuma ka ce haka, sai mu ce to ya za a yi latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda? Allah ya ce su ne maƙiya lamba ta ɗaya. Ɗaya kenan. Sana abu na biyu, ga ƙadiyar masallacin Ƙudus. Wannan masallacin na Ƙudus, duk inda musulmi yake a duniya, da ni da kai mun yi tarayya cikin laifi. Ba ran da za a fita sai ran da masallacin nan ya ‘yantu daga hannun mutanen nan. To mafi ƙaranci, idan ba za ka iya ba, to kai musu addu'a. Amma maganan ka faɗi maganganu masu zafi ko ka ce sun yi tsokana, wala ko wanda naga suna wannan, wai ana zaune lafiya. Eh, mutum an haife cikin bala'i, ka ce wai ana zaune lafiya saboda ba kai kake zaune a gurin ba. Wai su suka je suka yi tsokana. Dan haya ne fa yazo ya fitar da mai gida a ciki, ka ce wai kuma wai shi ya tsokana. Eh, wai kuma shine dan ta'adda. Ba abin nan. Saboda haka in baka san abu ba, kawai ka tsaya ka binciki me ya faru a tarihi. Wannan shine. Ta yi ba mamaki ka ci karo da fatoyin malamai a da waɗanda suka yi. Yanzu da mutuwan Allama Usaimin da Bin Baz da Albani, shekara nawa yanzu? Eh, kaga shekarun suna da yawa. To tunda matsala ce da take da alaka da wasu abubuwa na yanayi, yanzu idan irin waɗannan alaƙoƙin ne, da Allah ƙasar Saudiya tana da alaƙa da Amerika ko ba ta da alaƙa da shi? Addini ne yake haɗa su ko wata maslaha ce ta duniya take haɗa su? Har ita kanta ƙasar Iran ɗin, Saudiya tana da alaƙa da ita ta wasu fuskokin ko ba ta da alaƙa da su? Saboda kaga ba isa dai a hana mutane zuwa umara ba, ko da daga Iran ne, kuma isa a hana su zuwa ina ma aikin haji. Da Allah suna zuwa ko ba sa zuwa? Suna zuwa. So in an ce wane yana da alaƙa da wane, to bincikawa za ka yi wace irin alaƙa ce. Saboda haka alaƙar da ake da shi a iya bincike na tsakanin Hamas da ƙasar Iran da Hezbollah ba alaƙa ba ce ta aƙida. Alaƙa ce ta kana da maƙi, ina da maƙi, mun haɗu wajen ƙiyayya da shi, to wannan abin shi ya haɗa mu. Amma kowa ya riƙe fahimtarsa. Kuma akwai abubuwan da na gani sun saba da su da a kansu yayin da suke neman ita Hamas ɗin ta yi kaza, ta yi kaza, ta ce ba za ta yi ba, ba za ta shiga ba, bai shafe ta ba, ba ta shiga ba. Su da kansu ka ce daga nan Iran ɗin ta ja baya akan wasu abubuwa nasu da dama yayin da suka nemi su shiga ba su shiga. Wannan na ji ba wai labari ba, a'a, daga shugabansu. Ina da bidiyon, na saurari duk bayanan da yake. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe da zan yi, wacce zan rufe da ita daga ƙarshe, sai abin da aka shigo mana da shi nan Najeriya. Muna zaune wani ɗan.